Problem din mu shine, me yasa ba a yi abin live ba kamar yadda shi Sagagi ya faɗa? Sannan me dalilin da yasa aka ɓoye wasu 'yan jarida wannan zaman, ba a bari an sani ga baki ɗaya ba? Nuku-nukun na me? Mu fa muka fito publicly muka kawo ƙara, me yasa ba za mu sani ba? Amma tun da dai haka gwamnatin ta kawo cewa a zauna, ai da cewa aka yi ai muƙabala, ai ba tsarin ta sai aka yi ba. Mu wasu taɓa kira mu sun ce mana mu kawo mutane a muƙabala ba. Me yasa daga an zo an yan Izala sun zo sun yi ihu, Malam Madatai ba ma son shi a ciki, saboda Malam Madatai sun san cewa baya lakwalakwa, suka kawo dattijan shehunan mu masu wayanda suka san ba su da zafi, suna da bin abubuwa a sannu, amma tun da suka fara ihu akan shi sai ya zama an cire shi. Idan ma gwamna na kwaɗayin komawa next tenuwa ne, wallahi tallahi wallahi ba zai samu komai ba.
Sunana Ummu Shakir Ahmad, kuma ni ce ɗaya daga cikin jagororin wanda suka kai ƙara ko ƙorafi fadar gwamnatin Kano. To dama abu ne mai yiwuwa wani bawa ya yi afuwa kan haƙƙin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi wannan Lawan Triumph ba baba na ya zaga ba, ba baban kowane ɗaya daga cikin shehunanmu da suka zauna a shura ya zaga ba. Saboda haka wannan laifi ne wanda Allah ya tanada abin da za a yi ma wanda ya irin wannan laifin a musulunci. Ba shura muka bawa aiki ba, gwamna muka kawo ƙorafi, gwamna ne ya bawa shura aiki. Saboda haka wannan abin da suka ce rahoton, duk da dai yan jaridu da suka fitar da wannan labaran a ƙarshe na ji wasu mabambanta a wasu yan jaridun, su abin da suka saka ya bambanta, amma abin da muka fahimta a ƙarshe bayan mun tsananta bincike da bibiyar rahotannin shine su ma wa'annan kwamitin shura da suka je suka ɓuya suka yi wannan zama, aka kira ɗaiɗaikun yan jarida ba tare da an bayyana abin ba kamar yadda aka mana alkawari a baya cewa in za a zauna za a kira, za a yi abin nan live don kowa ya gani, amma dai hakan ne bata samu ba. To alayi har dai Allah ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, in kowa bai tare da kai ni ba zan juya maka baya ba ya Rasulullah. Don haka mun san cewa ko ya aka yi nuku-nuku, ko yaya ake ciki dai, gaskiya za ta bayyana, domin wannan annabi da ya inganta cewa an saba mishi ladabi. To abin da suka yi shura mun gani sun zauna, kuma mun san rahoto ne kuma suka yi wa gwamna hukunci, kuma a wurin gwamnati take. Da haka muna jiran hukuncin da gwamnati za ta yi kuma shi wanda shine ƙarshen hukuncin da za mu ji.
Amma a rahoton da suka fito, shi malam sun gana da majalisa, sun fahimci abin da yake nufi, shi ma ya fahimci abin da suke nufi, shi yasa ma ya bada haƙuri. Wannan ba ya isa ya zama abin da kowa zai karɓa ba, tunda duka abin nan abu ɗaya ake yi wa.
Wato abin da nake so ka fahimta, Shazali, shi in aka saba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba kamar an saba maka ba ne ko an saba mu, sai akwai hukuncin still da Allah yake ya tanada don wannan abin a duniya da kuma a gaban shi. Don haka malaman nan dai da suke zaune sun san abin da Allah yake faɗa akan wanda ya saba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko ya rashin ladabi, ko ya zagi, ko wani laifi yana da nashi hukuncin. Shi ba wai da an yi mishi laifi ba ne sai a ce ai an tuba, sai a ce to shikenan an yafi. A ba haka ne, Allah ba haka ya tsaro ka'idar ba.
To wani hukunci kuka so a masa?
Saboda haka tunda akwai tsare-tsare, hukuncin da shari'a ta tanadar wa Malam Lawan Triumph akan cewa ya yi magana ta rashin ladabi ga janabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, a koma wurin malamai su faɗi cewa dama in aka yi wa Annabi kuskure ana cewa an yi haƙuri, cewa ake to an haƙura. Wane ne ya isa ya ce ya haƙura? Kawai shine abin da muke so mu ji. Idan cewa ake ya haƙura, su kawo mana hujjoji, shikenan. Ka fahimce ni?
Su ma dama abin da suka zauna, ai sun zauna ne saboda duka a fahimci ɓangarori, tunda ba muƙabala akai ba, an kunna masa karatuttukan yaji, su ma kwamitin sun ji, shine aka fidda wannan matsaya har ya zo ga wannan gabar ba da haƙuri.
Yan Izala duka sun ce suna tare da mutumin su, kuma sun bibiye shi ba tare da sun tuna cewa mutumin nan ba rigimar ƙungiya ba ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taba. Ya zagi Shehu Tijjani, ya zagi Sidi Abdul Tijjani, ya zagi Shehu Ibrahim, ya zagi malaman mu na Kano daga sama har ƙasa, amma ba mu taba kai shi kara ba saboda ba kan shi aka fara ba. Dama mun gaji jin zagin su, mu su yi karatu ba su zage mu ba, shine abin yake zuwa mana sabo. To tunda yanzu ya zo ya taɓa wanda idan aka taɓa shi aka kau da kai yana nufin cewa mu da shi dukan mu mun halaka kamar yadda yake cewa. To don haka abin da muke fata su gani, ba wai an zauna ne a ce wai mu da shi akwai abin da muka mu ma haɗu da shi a ko ina ba. Bai yiwuwa mai irin imani irin namu ya dinga faɗa wa Annabi irin wannan maganganun. Amma dai ba wannan ba, abin da nake so na ce shine su malamai ba su da hurumi da za su ce ai shi kenan tunda mun fahimce ka je ka. A ba siyasa ba ne, abin da yayi laifi ne, ya inganta laifi ne, ya inganta ana faɗa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam haka, ya inganta cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam za a iya yin misalin shi da abubuwan da ya misali da shi. Ai case ɗinmu ba na hadisi ba ne ba, ai case ɗinmu na misalin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ne da wani abin da ba mutum ba da kuma wa'anda ba musulmai ba. To ya dama ana haka, eh ana yi, to a bamu hujja. Okay, wannan ce hujja, to shikenan mun yadda. A'a ba a yi, okay, tunda ba a yi, in mutum yayi me ake mishi? Da ya tuba shikenan an yafe mishi? A dama mutum na da wannan damar da zai ce ya yafe. Okay, to mutum bai da dama, to me ake yi? Shikenan fa. Wallahi tallahi in an bi wannan process din ba mu da problem, saboda ba namu ba ne haƙƙin Annabi sallallahu alaihi wasallam ake magana. Na ina kasa gane da wace kalma zan yi magana a fahimci maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam
Ake ba magana ordinary person ba. Kuma meye dalilin da yasa aka ɓoye wasu gidajen jarida zuwa zama wannan taron? Kuma me yasa ba a haska mana live ba? Me yasa? Me ake so a yi? Nuku-nukun na me? Ba abin na al'umma bane gabaki ɗaya?
Yanzu kuna zargin Kuna zargin wani abu ne ko yaya?
Ka fahimce ni? Eh, muna so dai mu fahimci me yasa aka yi haka. Ai mu 'yan ƙasa ne ko kuma mu muka kawo ƙara, musamman mu da muka kawo ƙara muna da dama a gaya mana me yasa, me dalili da yasa aka yi wa'annan abubuwa. Daga cikin abubuwan da muke tuhumar su, me yasa daga an zo an 'yan Izala sun zo sun yi ihu Malam Madatai ba ma son shi a ciki, saboda Malam Madatai sun san cewa baya lakwalakwa, suka kawo dattijan shehunan mu masu wayanda suka san ba su da zafi, suna da bin abubuwa a sannu. Malam Madatai ne wanda mu muka zaba, kuma gwamnati ma ya dace ta zaɓe shi, amma tun da suka fara ihu akan shi sai ya zama an cire shi. Me yasa ake pleasing ɗinsu? Me yasa komai suka kawo ake yarda a amshe shi? Shin wani ɓangare ne na ƙasa ya ba su wani yanci wanda mu ba mu da wannan yanci, ko wani gata ne daban yan Izala suke da shi wanda yake mu ƙasa bata ba mu wannan ba? A'a, ko a Najeriya muna da wani ɓangaren da muke da yanci a nuna mana mu tattara kayan mu koma.
Kalamanki suna nuna cewa kamar ba ku gamsu da wannan zaman ba.
Ko kaɗan.
To me matsayar ku ta gaba?
Domin kamata yayi a kira mu, ba mu da problem a malaman mu da aka saka mana a wannan zaman, amma problem din mu shine me yasa ba a yi abin live ba kamar yadda shi Sagagi ya faɗa? Ɗaya kenan. Sannan me dalilin da yasa aka ɓoye wasu 'yan jarida wannan zaman, ba a bari an sani ga baki ɗaya ba? Nuku-nukun na me? Mu fa muka fito publicly muka kawo ƙara, me yasa ba za mu sani ba? Ba mu da haƙƙi mu sani ne? Tunda muka tafi gidan gwamnati da mun san kenan a nan ake kawo koke a ɗauki ƙara. Ai ya kamata gwamnati ta dinga hukunta abubuwan da ya dace ta hukunta kuma akan lokaci ba tare da jami'an rai ba, saboda kar a fusata waɗansu. In mu ana da control akan mu, ba a san kuma su waye ba a da control akan su ba.
Ai misali ba ku ba da mutane ko kuma ba a kai gabar muƙabala ba, shi yasa har ba a sa muku.
Ba a nemi mutane ba, amma mu waɗanda suke zaune a gurin ma mun yadda da su. A fashuran nan muna da malamai, muna da malamai ga sunan gawurtattu. Wa'annan wa'anda kuka gani yau an zauna da su, akwai ninkin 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 su a ciki, suna nan da yawa. Ko cewa aka yi a muƙabala, wa'anda suke zaune a gurin sun ishe mu muƙabalar, za su tattauna da shi, da cewa yayi kaɗan su zauna da shi, banda ma lalacewar zamani. Wallahi azim Turaren bai isa yana zaune, Malam Abdullahi Awaisu yana zaune a kujera ɗaya ba. Amma tun da dai haka gwamnatin ta kawo cewa a zauna, ai da cewa aka yi a muƙabala, ai ba tsarin ta sai aka yi ba. Mu wasu taɓa kira mu sun ce mana mu kawo mutane a muƙabala ba. Na menene duka wa'annan abubuwa?
To amma misali Tunda kun yarda malaman ku ne, me zai hana ku karɓa abin da suka karɓa a matsayin su na magabata kuma malaman ku?
Ya fi ƙarfin hukunci ne? Su ma ba su karɓa ba, domin na ji rahoton Radio France International cewa ta yi wannan shine matakin da ake kai yanzu, kuma za a tattara wannan rahoton a kai wa gwamna. Kaga kenan ba wannan ne final say ba. Kenan ana jiran gwamna har zuwa nan da har yanzu zai faɗi wani abu. Kuma da mu da shi da su duka muna dakon gwamna. Muna fata Allah ya riko da hannun shi kuma ya bashi ikon yin gaskiya, kar ya damu da wannan barazana da ihu da suke yi da cewa wani yana cewa wai zai fito takara, wani yana cewa wai gilashin wani ya fi shi. Ba haka ba ne ba ko misali zarra. Kano ta masoyan Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, ba su kai 5% mutane ba. Idan ma gwamna na kwaɗayin komawa next tenuwa ne, wallahi tallahi da kin fitar da haƙƙin Annabi sallallahu alaihi wasallam a jikin wannan mutumin, tunda shi ke da damar yi a yanzu, wallahi ba zai samu komai ba. Ba su taɓa san shi ba kuma ba za su so shi ba. In ma wannan ne dalilin, to ba za su so shi ba. Mutanenmu ne suka zaɓe shi, kuma su ne za su ƙara zaɓen nashi. Kawai shine iya shawarar da za mu wa gwamna, kar ya kalli wata hayaniyar su, ba abin da za su iya yi. Dama ba su taɓa ƙaunatar shi ba kuma ba za su taɓa ƙaunatar shi ba.
Wai sai a ce yanzu idan gwamna ya tabbatar da rahoton cewa wannan abu ya wuce, kenan ku ba za ku gamsu ba ne ko yaya?
Ya tabbatar tukunna sai a gaya mana. Muna jiran shi ya tabbatar.
Misali a gaba ƙarshe, magoya bayan wannan malami kamar suna zargin ki a shafukan sada zumunta kina kamar kalamai waɗanda ka iya tada tunziri. Wannan ba za a iya cewa ku jira to a ji abin da hukumomi da kuma magabata.
To mu ba ana gurin hukumomin har shugaban su ya fito yawa gwamnati warning ba? Ko ni rashin gata ne yasa za a tuhumi kalamai na? Ana wa'annan abubuwan muna da videos din sun kai 10 wa'anda mabambanta cikin su suke fitowa suke wa gwamnati warning. Ko ana nufin mu ba za mu iya magana ba? Ana wannan gabar ba ɗaya cikin su da bai fito ya faɗa wa gwamnati magana ba. Wasu shafafu da mai ne su?
To a ƙarshe, menene saƙonki ga kwamitin shura da kuma mutanen jihar Kano kan a zauna lafiya?
Allah subhanahu wata'ala ya san niyyar kowa. Muna fata ya zama dukkan wannan abubuwan an yi shi ne saboda zatin Allah, amma lalle an zo kusa da, saboda haka a gaggauta yanke wannan abu saboda kowa ya huta.